Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 31. Ko da Yohana ya dawo a harabar gidan ya iske Papa yana shan iska. Zama ya a wajen suka tattauna abin da ya shafe su. A hakan ma Yohan ɗin ne ya nuna ya gaji. Bayan kwana 3. A kwanaki 3 nan kullum sai Yohan da ke birnin Iko yanzu ya kira Dr. Aisha ya je yanayin jikin Nu'aima da suka maida sumammiya. Dan tun da ya bar Kano a yanayin bacci take, sai drip da ake ƙara mata a koda yaushe da allurai a ciki. Haka suke buƙata ta samu isasshen hutu. Allura kuma da yasa aka kawo masa daga Canada, don wadda aka yi mata ran da aka kawo ba a sake ba. Dan ka'ida allura sai bayan sati ɗaɗɗaya za a yi ta. Hakan yasa bai ba ma kowa ba, ya ajiye ta a ofis ɗinsa a waje mafi sirri. Dan daga Legas nan Kano yake fatan dawowa ya duba Nu'aima. Kamar yadda ya sabar ma kansa kullum, sai ya kira Babu Malam sun gaisa safe da maraice. A gidan su Nu'aima kuwa shirye-shiryen biki ne ake babu kama hannun yaro. Don kuwa saura kwanaki 6 kacal a ɗaura auren su Hajara. Da abban sa Adawiya ya ce a ɗaga saboda jikin Nu'aima. Amma Babu Malam ya hana hakan. Ya ce babu abin da za a fasa, Allah zai bata lafiya ita ma. Yayin da ake shirin biki, Abdullah da Nasir ko 'yar tsamar da ke tsakaninsu kullum sake faɗi take da tsauri akan Nu'aima. Gashi sun mai da asibitin wajen yinin su, duk da ita wadda suke domin ta bata ma san suna yi ba. Duk sun bi sun tashi hankulansu a kanta, yayin da Adawiya ita nata hankalin ya fi nasu tashi. Dan har yanzu Abdullah ya ki mai da auren su, su Babu Malam kuma babu wanda ya sake cewa da shi komai akan haka. To sai Adawiya ta rame, kamar ba ita ce suka dawo ta zama lukuceciya ba, ta bi ta ɓoye kanta a gidan, babu mai ganin ta sai 'yan sashen su. Ita kuma Adda ta yi kamar bata ma san halin da Adawiyan ke ciki ba, dan tun lallashin da ta yi mata na farko ta ki sauraron ta, sai ta watsar da ita bayan ta bubbanka mata zagi ta yi mata kace-kace. 'Yan uwanta ne kawai da ke tausayinta. Dan Hajara ta fi kowa damuwa da halin da Adawiyan ta jefa kanta. Har kwatance take mata da yanda Yusra ta yi kamar komai bai dame ta ba, tana ta harkokinta. Haka ma Nu'aima, lokacin da aka raba su aka bashi auren su. Amma sam, Adawiya ta ki fahimta. Sai bin hanyoyin da za ta yi magana da Abdallah take yi, shi kuma ya toshe su ya hana ta kowace dama. Gaba ɗaya ya mamaye da hankalinsa ne ga takarar neman yardar Nu'aima da take a rabin duniya da barzahu. A washe garin da Yohana ya cika kwanaki 4 da tafiya, su Papa suka zo Kano shi da ƙannansa da abokansa 3. Babu wanda ya san abin da ya kawo su, shi kuma Baba Malam bai faɗa wa kowa ba, sai ‘'yan uwansa da Hajji da Anana kawai. Amma yanda Fafan da gayyarsa suka koma ransa a ɓace, zai baka tabbacin zaman bai yi daɗi ba. Dan shi ma Baba Malam ɗin ranar yini babu wata walwala a tattare da shi. Ana saura kwana 4 ɗaurin auren su Kubura, Yohan da ke a birnin Ikko har yanzu, ya kira Dr. Sa'ad ya sanar masa su tsagaita yi wa Nu'aima allurar bacci haka nan. Idan ta farfaɗo a kowane lokaci a kira shi a sanar masa. Haka kuwa aka yi. Karfe kusan 12 na daren ranar Nu'aima ta farfaɗo. Dan da su Babu suka koma Abuja suka kasa zaune suka kasa tsaye, shi da ƙannansa da aminansa. Sun yi zaman mitin kuwa ya fi sau 10. A kuma kowane zama da suke babu abin da suke tusawa da turzawa, sai kalaman Babu Malam masu cin zuciya da farin ciki. A yanzu ma dai suna zaune ne su duka 7 da suka kasance aminan juna kuma shaƙiƙai. Papa da ke ta kai kawo hannunsa goye a baya girgiza kansa, idanunsa kamar za su yi aman wuta saboda ja. Ba zai yiwu ba, dole ne sai mun cimma burinmu akan wannan Hausa man ɗin. Don abin da ya shuɗe tsakanina da shi kusan shekaru 28 yana nan a ransa daram, babu abin da ya manta. Idan kuwa har ya tabbata bai manta ɗin ba, to fa ku sani, ni da ku duk muna cikin. Da sauri Uncle Mike ya ɗaga ma Papa hannu, muryarsa cike da barazana ya ce kar ma ka ce komai fasto. Ba a haifi mahalukin da ya isa ya hana mu cimma burinmu ba, bayan wahalar da muka yi ta tsawon shekaru. Duk da kuɗin da kuke tunanin Hausa man ɗin nan na da shi, wannan ba komai ba ne. Ni ina da hanyar da za mu yi amfani wajen cinsa da yaƙi ba tare da shi kansa ya sani ba. Za mu ruguza shi ne da duk zuri'arsa ta hanyar saran ɓoye. Ni dai fata na shine ku bani haɗin kai kawai, na nuna muku hanya mafi sauƙin ɓullewa. A take du suka dube shi zukatansu na samun nutsuwa kaɗan. Ba komai kuma ya sa hakan ba, sai sanin da suka yi ma Mike wajen iya ƙulla talalar rufta duk wanda suka saka ma ƙahon zuƙa a rayuwarsu. Da haka babu wani kace na ce du suka shiga sauƙi ajiyar zuciya. Hannunsa ya ɗora a saman teburin gabansa yana duban su. Papa ne fara ɗora nashi akan na Mike ɗin, sai Godwin. Sauran ma duk suka shiga ɗorawa ɗaya bayan ɗaya, alamar tabbatar da mubaya'arsa akan idea ɗin da Mike ɗin zai kawo musu.
Wadda suke fatan ta zama hanyar da za su bulle akan Babu Malam. Wannan zama shine ya sama Fafa irin nutsuwa. Duk da kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci yana tare da fushi har zuwa yanzu. Wayarsa ya ɗauka ya kira Yohan da a yau ya wuce birnin Lagos. Bai ɗaga ba har ta tsinke. Hakan ya sa shi tunanin ko baya kusa. Da haka bai sake kira bai ajiye wayar a gefe yana ci gaba da kora giyarsa. Kusan mintuna 10 sai ga kiran Yohan ɗin ya shigo masa. Ɗauka ya fuskarsa cike da fara'a, don har cikin ransa yana ƙaunar ɗan nasa. A duk irin fushin da yake ciki, in har ya kasance da Yohan, sai ya ji ya samu nutsuwa ta musamman. Yanda Yohan ɗin ke gaishe shi cikin shagwaɓa ne ya saka shi sakin murmushi. Cikin muryar ɗan mayan da ya fara tasiri a kansa ya ce, "My sweet John, yaya dai?" Cike da ‘yar shagwaɓa Yohan da ke zaune a ofis ɗinsa tare da Richard ya ce, "Papa, na gaji ne, bacci nake ji. Kaga tun da na zo Richard bai banni na huta ba, sai lafta min aiki yake kamar wani jaki." Yar dariya Papa yana kurɓar giyarsa. "Oh my darling, kai fa gwarzon namiji ne. Kar ka karaya da sauri haka mana a gaban Richard." "Papa, kai masa magana to ya taya ni." "To babu damuwa, zan masa. Ka san me yasa na kira ka?" A natse Yohan da ya gyara zaman sai ya ce, "A'a Papa, sai ka faɗa." Papa ya faɗa yana miƙewa. Ya ɗan kurɓi giyarsa saboda ɓacin ran Babu Malam na sake dawo masa sabo a zuciya. Muryarsa cike da kaushe ce, "Jiya muka je Kano wajen Hausa man ɗin nan." Sosai gaban Yohan ya faɗi. Ya ɗan ture files ɗin gabansa yana faɗin, "Kana nufin Sheikh Suraj Jibiya?" "Yes, my son." Miƙewa Yohan ya yi da sauri, ya tura kujerarsa ta zama baya ya bar gaban teburin. Richard na binsa da kallo. A wani irin yanayi ce, "Papa, me kuka je yi wajensa?" Ba tare da Pafan ya ɓoye mai Yohan komai ba, ya sanar masa cewa sun je nema masa auren Nu'aima ne. Shi ne don wulaƙanci Babu Malam ya sanar masa cewa wai yarinyar shi bata isa aure ba, idan ma ta isa shi bai shirya aurar da ita ba. "Oh my God, Papa, me yasa ba ku sanar da ni ba kafin ku je? Ni fa ko da na ce muku zan auri ƴar tasa ba wai ina nufin yanzu ba. Don da gaske yarinyar ƙarama ce, shekarar ta 17 ne kacal fa." "My son, kai kake ganin ta a ƙarama. Su fa suna ma yaransu aure a shekara 12. Kawai dai ya shirya wulaƙanta mu ne saboda," sai kuma ya shiru bai ƙarasa ba. Yohan da ransa ke a dagule ya ce, "Saboda me, Papa? Ko dai ba neman auren ne kai ku ba dama? Papa, kuna son ku ɓata min aiki ne kawai ku dai. Idan ba haka ba, ta ya za ku tafi nema min aure ba tare da shawarata ba? Ina da tabbacin kuma su Uncle Godwin ka kwasa kuka je, suka yi ta musu gadarar da suke ma mutane. Shi fa wannan ya wuce duk yanda kuke zato. Yana da iliminsa, ya san me yake yi. Sannan baya ɗaukar wulaƙanci ga kowa, shi yasa ni ma nake bin komai cikin taku da tsari da kuma taka tsantsan. Idan kuɗi kuke takama da shi, shi ma ya tara su. Idan mabiya ne, shi ma yana da su, ba ma a Najeriya kawai ba. Kaga kuwa tunkararsa sai an shirya." Jikin Papa yayi sanyi, da haka murya a sanye ce, "Tabbas na sake tafka kuskure na biyu, Yohan. Gaba ɗaya farin ciki ne ya rufe min idanu na kasa fahimtar zuwa da su ɗin zai iya haifar da matsala. Yanzu dai ka yi haƙuri mu nemo wata mafitar. Zan sake gyarawa da kaina, kuma zan kiyaye." Duk da ran Yohan a jagule yake har yanzu, sai ya sauke ajiyar zuciya yana gyara tsayuwarsa. "Kar ka damu, za mu yi magana. Yanzu ina kan aiki ne. Amma Papa, please ka daina biyo su Uncle Mike suna sa kana zubar da mutuncinka gaskiya." "Kar ka damu, zan kiyaye, my son." Da haka suka yi sallama. Yohan da zuciyarsa ke masa zafi da ƙuna ko sauraron Richard da ke jera masa tambayoyi bai ba. Ya tattara kayansa ya ce masa zai je gida nan da awa 2 zai dawo ya ci gaba da duba marasa lafiya. Kano. Alhamdulillah, kamar yadda suka yi fata an dace, don kuwa Na'ima ta farfaɗo cikin hankalinta. Sai dai rama da ta yi dole ne ta baka tausayi. Hancin nan ya sake tsawo, haka ma ta ƙara haske, idanun nan sun fita da kyau masha Allah. Ramar sai ta sake fiddo mata da kyawunta. Ba ƙaramin farin ciki ahalinta suka tsinci kansu ba, don tun farar safiya aka fara tururuwa zuwa ganinta. Ga 'yan biki dama sun fara cika gidan, musamman ma dangi na nesa. Ganin za a yi yawa asibiti ne Babu Malam ya dakatar da zuwa. Ya sanar musu likitoci sun ce ma za su sallame ta insha Allah. Daɗi ne ya ƙara lulluɓe kowa, musamman ma Abdullah da Nasir da farfaɗowar Nu'aima ta saka su koma kamar an musu albishir ne da gidan aljanna. Duk yanayin da Nu'aima ke ciki su Dr. Aisha suna sanar ma Yohan. Shi da kansa ne ma ya ba su umarnin sallamar Nu'aima. Dan insha Allah ya tabbatar ta dawo cikin hayyacinta. Za kuma ta lallaba jikinta har zuwa lokacin da za a fitar da ita a yi mata aiki a kwakwalwarta. Kasancewar ya yi niyyar zuwa ɗaurin auren gidansu, sai ya bari kawai sai ranar Juma'ar idan ya iso Kano da safe. Dan a ranar ta kama za a ƙara ma Nu'aima allura ɗaya daga cikin allurorinta. Sai wajen 12 na rana aka ba su sallamar. Daga Abdullah har Nasir suna asibitin.
Haka ma Umar, Malam Ƙarami, ya Ahmad, sai Abba Musbahu. Kai tsaye motar Abba Musbahu ya Ahmad da ya kamo ta ya saka ta. Dan ya kula akan tafiyar babu makawa sai su Abdullah sun nuna hali. Shi yasa ma ya raba gardamar tun kafin a fara. Murmushi Abba Musbahu yana jin daɗin abin da Ahmad ɗin ya. Su kuwa duk suka ja guntayen tsaki, kowa ya nufi motar da ya zo a ciki. A jere suka bar asibitin kamar wasu 'yan kai amarya. Gidan ba wani cika ya sosai ba, dan dangi ne kawai irin na nesa sosai, wasu daga cikinsu suka iso. Amma duk da haka da ka shigo zaka fahimci ba jama'ar gidan ne kawai a ciki ba, akwai baƙi. Da yake duk ba a yi tsammanin sallamar yanzu ba, sai babu wanda ya ji har suka gama fakin. Abba Musbahu ne ya kamo Nu'aima da ke kwance jikin kujera ya fito da ita a hankali yana ta mata sannu. Kanta kawai take ɗaga masa a hankali, kai tsaye sashen Hajja ya nufa da ita. Sa Abdallah kuwa suka take musu baya gaba ɗayansu. Sun iske sashen babu mutane sosai, don in ce ke yin cincin da su dubula, nakiya, alkaki da dai sauran kayan gara na fulawa da ake yi. Hakan yasa duk ƙannanta da ƙannan Adda da wasu daga cikin ƙawayensu da ma matan gidan yaransu da manya masu aure, duk suna can ana ta aiki a can sashen. Cikin farin ciki Hajja da Anana duk suka shiga musu sannu, idanunsu akan Nu'aima da ke langaba jikin Abba Musbahu. Dama ya lafiyar kura. A cikin ɗakin Hajji Abba Musbahu ya kai Nu'aima. Na Hajja da Anana suka biyo su. Sake yi mata sannu suke yi cike da kulawa da tausayi. Suna ta jera mata addu'o'in samun lafiya mai ɗorewa. Ita ko idanunta na kan Anana da ke riƙe da hannunta tana ta ɗan murmushi. Dan duk zuwan da suka yi duba ta sai yau ta ganta. Suna shiri sosai da Anana. Ita ɗin ‘yar gaban goshinta ce saboda sunan Hajja da ta ci. Abba Musbahu da ke kallon su shi ma cike da jin daɗi ya ce Anana ta yi wanka sai a bata abinci ta ci. Dan likitocin sun ce ta fara cin abinci da gaggawa. Ba laifi auta, don wannan ramar da ta yi gara dai ta ɗan cicciku. Ko ni tsohuwa na fi ta kyan gani ai. Baki Nu'aima ta turo gaba tana janye hannunta daga cikin na Ananan da ta yi maganar. Abba Musbahu da ke musu dariya ce karki damu mamana, yanzu zan je na haɗo miki kayan daɗi ke ma. Za ki ci ki zama ƙatuwa har ma ki fi su, kuma karki ba su ko ɗan cikuli kin ji? Murmushi dai tana jinjina masa kai da kallon sa Hajja irin ba za ku ci ɗin nan ba. Jama'ar gidan da labari ya kai musu ta hanyar yara sun ta zuwa yi ma Nu'aima sannu. Sai da kowa ya gama shigowa sannan Hajja ta sa ta ta shiga ta yi wanka da ruwan da ta haɗa mata mai ɗumi. Yadda take jin jikin nata wani iri ne ya sa ta nutsuwa sosai ta yi wankan mai kyau. Don ta kwashe tsawon lokaci a ciki kafin ta fito. Ta ji daɗin ganin jakar kayanta, duk da tana kewar Um ɗinta tana so ta ganta. Don kowa ya shigo duba ta a gidan banda Um. Shigowar Adda, Amal biye da ita da tire a hannunta ne katse mata tunani. Dusa suka mata. Adda ta zauna gefenta tana ja akwatin da faɗin dota tashi ki sa kaya ga abinci ki cikin ji. Idan na ga raman nan take hankali na tashi yake. Cike da shagwaba Nu'aima ta ce Adda na fi kyau fa a haka. Dan Allah Amal ban fi kyau haka ba? Amal da ke zuba mata abinci ta ce a'a, mu dai mun fi son ki da ɗan jikinki Aima. Gare dai ki ciko kafin nan da kwana 3. Yanzu 'yan biki kowa ya ganki sai ya tambaya. Bar ta Amal, ɗura zan dinga mata ai. Adda ta faɗa tana ajiye wa Nu'aima kayan da za ta saka. Dariya Amal ta da yi ma Aima gwalo, Adda kuma ta taimaka mata ta sa kayan. Da taimakonta ta ci abinci, ta bata magungunan ta sha ta kwanta a gadon Hajja don ta ɗan huta. Babu jimawa kuwa barci ya awon gaba da ita. Sai bayan la'asar Nu'aima ta tashi. Wanka ta sake da ruwa mai zafi ta yi sallah. Anana ta kai ta falo da kanta ta bata abinci. Ta ɗan ci kuwa babu laifi, dan abin da take so ne aka yi mata. A haka Nasir ya shigo ya same su. Cike da kula da tausayi ta jera ma Nu'aima sannu. Ita kuwa amsa masa take da ɗan murmushinta. Bai fi zaman minti 10 sai ga Abdullah shi ma ya shigo. Shi ma dai kulawa ya nuna a gare ta sosai da jera mata addu'o'in samun lafiya. Amsa masa ta yi shi ma, sai dai babu fara'a sosai kamar Nasir. Haka suka ci gaba da zama a sashen suna hararar juna har aka kira sallar magariba. Nu'aima dai tuni ta ɗauke kanta ta maida ga TV, kamar ta manta da zamansa a falon. Bata saka iyayenta a ido ba sai dare. Baba Malam da Um tare suka shigo suka duba ta. Zakatansu cike da jin daɗin sauƙin da ta samu, tare da tausayin gudan jinin tasu mai tsanani. Sun ɗan jima a nan sannan suka fita, ita kuma ta shiga ta kwanta cike da kewarsu. Ba don kar sa ji su ga kamar ta raina musu ba, da guduwa za ta yi wajen iyayenta. Sai dai ta san ma ko ta je can ɗin ba sakewa za ta yi ba, dan baƙi ne a can ɗin ma, musamman ma dangin Adda, da dubiki a can suke sauka dama. Yanzu haka ɗakinta ma ta san akwai baƙi a cikinsa. Haka aka ci gaba da hidimar biki. Baƙi na ta sake cika gidan ta kowane sashi, yayin da jikin Nu'aima ke ta ƙara warwarewa. Ba ta fita ko ina, ko yaushe tana sashen Hajo, sai dai ta ci ta ƙoshi ta sha magani ta yi bacci.
Wani lokacin Amal da Yusra kan shigo su taya ta hira. Adawiya ce dai tunda aka sallamo ta bata gani ba. Da dai ta gaji da haƙuri ta tambayi su Yusra. Su ne suka sanar mata ai Adawiya tana can gidan kakarsa da ta haifa Adda, wai ba ta da lafiya. Tun washe garin ranar da aka kwantar da Nu'aima a asibiti ita kuma ta koma can. Hakan sosai ya ba ma Nu'aima mamaki, dan ta san iyayensa san ba sa barinsu su matsa ko nan da can. Duk kulafacin da gogo kakarta take yi akan ta dan dinga zuwa mata hutu dole ta haƙura, dan ba a barin su. Sai dai ta je ta wunar mata ta dawo, ko kuma idan biki ne su je su kwana da Um. Amma yau sai gashi wai Adawiya ita an bar ta zama a gidan kakarta. Bangaren su Abdullah kam duk yadda suka so keɓewa da Nu'aima hakan ya ci tura. Iyakarsu su je su mata ya jiki kamar kowa, shi kenan. Ita kanta ta ƙi yarda ta sake da su. A daren yau da ya zama saura kwanaki 2 ɗaurin auren gidan, da daddare su Babu Malam suka buƙaci ganin Nu'aima da Abdullah da Nasir. A sashen marigayi kakansa suka taru, don can ne kaɗai babu kowa a ciki. Da hanzari Nu'aima da ta fito daga wanka ta zura dogon hijabi akan zanin wankan, ta fita kiran da Amal ta sake zuwa ta yi mata. Ta iske kowa ya hallara, ita kawai ake jira. Zuciyarta cike da mamakin taron ta ƙarasa gare su. Kusa da kafafun Anana ta zauna tana gaishe da iyayen nata. Duk suka amsa mata da kulawa suna sake tambaya ta ƙarfin jikinta. Kanta a ƙasa ta ce, "Alhamdulillah, na ji sauƙi sosai." Kusan a tare suka ce alhamdulillah su ma. Aban Adawiya ne ya buɗe taron da addu'a kamar yadda shari'a ta koyar da mu. Bayan sun kammala, Anana ta fara magana akan abin da ya tara su. To da farko dai zan fara da tuna mana muhimmancin zumunci a addinance da kuma al'adance. Mu dukkan mu anan babu jahili. Kowannen mu Allah ya masa nasibi da sanin ilimi daidai gwargwadon iko. Har ma ta kai mu koyar da wasu ta hanyar baiwarsa. Don haka ina son mu nutsu kuma mu fahimci junanmu. Mu dai insha Allahu ‘ya'ya ko jikoki ba za su taɓa shiga tsakanin zumuncin mu ni da ‘yar uwata da muka rage ba. Sannan kuma ‘ya'ya, na san ‘ya'ya ba za su zama silar ruguza naku zumuncin ba. To haka nake fatan ku masu Abdullahi kar ku bari son zuciya ruguza naku zumuncin. Don haka sakamakon halin da muka fuskanci kuna neman jefa kanku ne, ya sa muka yi wani tunani da ya kamata akan matsalar ku. Muke kuma fatan kawo ƙarshen ta a yau, a kuma yanzu insha Allah. Sai ku nutsu ku sa hankulanku a jikinku don Allah. Kansu duka suka ɗaga mata alamar gamsuwa da zancenta, suka kuma amsa da cewar insha Allah. Alhamdulillah, ta faɗa tana mai da dubanta ga Nu'aima, wadda ta jingina kanta da jikin hannun kujerar da Ananan ke zaune, tana kallon tattausan kafet ɗin da ke tsakiyar falon. Zainabu, na'am Anana, Nu'aima ta amsa mata tana ɗagowa da kyau. Zainabu, wannan zaman naki ne. Don haka ina son ki nutsu waje guda, ki kuma tsaye da hankalinki. Magana abin da duk ya faru mu ajiye shi mu bar shi. Ubangiji yana kallon kowa, yana kuma sane da komai. Kuma duk da bamu gazgata ba, zakatanmu ba su bar rawa da ciwo akan batun ba. Amma muna nan akan binciken ainihin gaskiya al'amarin, dan ba za mu bari ya wuce a banza ba, saboda kiyaye gaba akan na baya. Shi yasa muka yanke shawarar da mu kanmu muke da tabbacin za ta sama mana nutsuwa da ke kanki. Ga Abdullahi nan, ga kuma Nasiru nan. Dukansu ‘yan uwanki ne kuma masu son ki da fatan zama da ke a matsayin matar aure. Kamar yadda a wancan karan bamu tauye miki haƙi ba, a wannan karan ma ba za mu tauye ba. Don haka muna son a yanzu, ba sai an jima ba, ki nuna mana wanda kike so a tsakanin Abdullahi da Nasiru, domin samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin zuri'anmu. Wani irin faɗuwa gaban Nu'aimaye, ta dubi Nasir ta dubi Abdallah, sai kuma ta maida idonta kan iyayen nasu. Murya tana ɗan rawa ta ce, "Anana, kuma a yanzu?" Haje ta ce, "Ƙwarai da gaske Zainabu, a yanzu za ki nuna mana zaɓinki, don muna buƙatar salama da zaman lafiya." Zuciyarta na wani irin harba ta sake duban su Abdallah. Yanda duk suka zuba mata idanu cike da tashin hankali, sai ita ma suka sake ɗaga mata hankali ƙololuwa. Saurin mai da kanta ƙasa tai tana jin anya kuwa za ta iya? A take rauninta ya sake bayyana bisa fuskarta, kamar yadda su ma suke a raunane, zukatansu na rawa da barazanar faso ƙirjinsu su fito. Abba Musbahu ne katse ta da cewa, "Mama na, ke muke saurare. Ki daure ki faɗa mana abin da ke ranki, kin ji? Kin ga dai ba za ki iya auren maza biyu ba. Don haka kar ki ji komai, ki zaɓi ɗaya a cikinsu, mu za mu fahimce ki, su ma kuma haka. Za kuma mu saka muku albarka a cikin al'amarin." Kuka Nu'aima ta fashe da shi, bakinta na rawa ta ce, "Abba, ni dukansu ina son su." Baba Malam da tun ɗazu bai ce komai bai ce, "Zancen banza kenan. Ai mun san duka kina son su. Hakan ne ma yasa muka ce ki zaɓa. Tunda ai biki taɓa ganin mace ta auri maza biyu ba ko?" Baya ta ɗan zabura kaɗan ta ƙara mannewa da jikin Anana. Sai ɗan girgiza kanta take, hawa yana zubo mata da sauri-sauri. Cikin taushin murya Abban Abdullahi ya ce, "A'a yaya, ai mata a hankali. Mama na, ki kwantar da hankalinki, kin ji?"
Ki faɗa mana a cikinsu da wa za ki iya yin zaman aure a yanzu. Dan ba za mu bari a cuta ma rayuwarki ba insha Allah. Idan ma dukansu ba su miki ba, falillahi alhamdu. Mu a gare mu ba komai ba ne. Sai ki kawo wanda kike so ko da ba a cikin zuri'an mu yake ba. Za mu duba nagartarsa, idan ya cancanta za mu ba shi ki. Kanta ta jinjina masa tana share hawayenta. Ta ɗago a hankali ta zuba masa Abdullah da ke kallon ta idanu. Kowannensu a kallo ɗaya zaka fahimci roƙonta suke da idanu da ta zaɓe shi. Haka ne sake saka zuciyarta ta sake raunana. Cikin rawar hannu da ta jiki ta nuna su da ɗan yatsa. Gaba ɗaya falon inda hannunta ya nuna suka bi da kallo. Wata irin zabura ya abiye kamar wanda ya gamo da mala'ikun mutuwa. A tsananin razana ya ce, "Nu'aima, kina nufin Nasir?" Washewa ta da wani sabon kukan tana jijjiga masa kai. Ya Abi, ka yi haƙuri. Yanzu shi ne ya fi cancanta da hakan a gare ni. Kai ma dan Allah ina roƙonka ka mai da matanka. Dan Allah ka kare mutuncin danginmu. Kar ka bari wannan ya zama sanadin rushewar zumunci da saka ƙiyayya a tsakaninmu. Ka yi min afuwa, mu rungumi ƙaddara. Ubangiji ya fi mu sanin hikimar da ke cikin hakan. Dan da sauri ya ɗaga mata hannu, jikinsa na wani irin tsima da yunƙurowar zuciyar tasa ta gado. Ya dubi iyayensa da duk suka yi tsit suna kallon sa kamar babu su a cikin falon. Sai kuma ya dubi nasu da ke ta zuba murmushi, idanunsa a lumshe, bakinsa na motsa alamun addu'o'in godiya ga Ubangiji yake jerawa. Ba tare da ya ce komai ba ya juya zai fice. Abdallah, Baba Malam ya kira shi cikin muryar rashin wasa. Cike tsaya, sai dai bai iya juyowa ba. Cikin ba da umarni Hajja ta ce da haka zauna. Hawayen da suka cika masa idanu ya share, kafin ya juya a hankali ya dawo inda yake da, ya sake zama ba tare da ya magana ba. Kallon Nu'aima da ke kuka Hajja ta yi. Zainabu, tashi ki je, mun gama da ke. Ki kuma share waɗannan hawayen, ki kwantar da hankalinki, don mun san abin da muke yi. Kai kawai ta jinjina mata tana miƙewa, ba tare da ta sake duban inda su Abdullah suke zaune ba ta fice daga falon jikinta du a sanyaye. Zuciyarta kuma na mata wani irin zafi kamar ana gasa mata ita akan garwashin gasa balango. Tun wannan zaman da aka yi, Nu'aima bata sake ji daga bakin kowa ba a gidansu. Don zuwa yamma ma gidan sai ya sake cika makil da baki da ke ta sake bullowa ta kowane irin kusurwa, saboda walima da za a gabatar daga ƙarfe 4. Haka ma siya Ebi bata sake ganin kowa a cikinsu ba, har ma iyayen nasu. Gara ma Abba Musbahu. Ta ji muryarsa bayan la'asar ɗin da ya shigo suna magana da su Hajji a falo. Ana idar da sallar la'asar mafi yawan mutanen da ke cikin gidan suka fice wajen walimar. Anguwar ta yi tsit. Ba ka jin komai sai karatun Alƙur'ani da Muhammad ƙaninta ke rera cikin zazzaƙan muryarsa mai daɗi. Lamote akan gadon Hajju don ba ta sha'awar fita wajen walimar. Fitar ta zai iya fama mata ciwuka masu yawa da suka zame mata gyambo a cikin zuciyarta. Hakan yasa ta zaɓi ci gaba da zamanta, don da daga nan ma tana iya jiyo komai da ake faɗa kamar tana wajen. A wajen waliman kan bayan Muhammad ya gama karatu, Baba Malam ya buɗe taro da addu'a ga amare da angwayensu da ma al'umman musulmai gaba ɗaya. Daga nan aka fara abin da ya tara mutane. Duk yanda aka yi tar gargaza wa'azi mai ratsa jiki a kunnen Nu'aima ne. Duk da ba ita ce amaryar ba,
sai da ta taya su Kubra da Hajara hawaye.
Lokacin sallar magariba na yi aka je aka yi sallah aka sake dawowa. Sake ɗora da wasu nasihohin sauran malamai da abokan su Baba Malam suka yi. Daga haka aka ci aka sha, kowa ya hani'a. Aka kuma raba abubuwa kamar yadda suka saba a duk lokacin da za su aurar da 'ya'yansu ko kuma yaran gidan marayunsu. Lokacin da aka tashi tuni Nu'aima da ta koma sashensa ta yi bacci a falon Baba Malam. Um ba ta sani ba, dan tana can wajen taimakawa bakin nata da wajen da za su samu su kwanta. Sai da Baba Malam ya shigo wajen 12n dare sannan ya ganta kwance akan doguwar kujerar falonsa, ta naɗe waje guda da alamar sanyi take ji. Zama ya a kujerar gefen da kanta yake yana kallon fuskar kyakkyawar ɗiyar tasa, mai tsananin kama da mahaifiyarta a bar sansa da ƙaunarsa. Dan murmushi ya yi tare da shafa kumatunta sannan ya miƙe. Ba tare da ya tada ta bai cire babbar rigarsa ya lulluɓa mata. Yana jin sanda ta sauke ajiyar zuciya tare da gyara kwanciya. Shi ma ajiyar zuciya ya sauke ya ɗauki remote ɗin AC ya rage mata shi sosai, sannan ya wuce bedroom ɗinsa cike da tausayinta. Juma'a. Da asuba Baba Malam bai wuce masallaci ba sai da ya tada Nu'aima. Bayan an idar da sallah bai jima ba ya dawo, dan yau ba su yi zaman karatu ba dama. A falo ya iske Nu'aima inda ta yi sallah tana karatun Ƙur'ani. Zama yana kallonta da sauraron zazzakar muryarta da yau take fita da sanyi matuƙa. Ya yi kusan minti 40 sannan Um ta shigo falon da sallama. Tire ɗin hannunta ta ajiye a gabansa tana kallon Nu'aima da mamaki, dan ita dai bata ga wucewarta ba. Kallon Baba Malam tai, ya sakar mata lallausan murmushi tare da mai da idanun nasa shi ma akan Nu'aiman da bata san suna yi ba. Zama Um tai a kusa da shi, cikin magana ƙasa-ƙasa ta ce, "Yaushe ta zo nan?" Murmushi ya sake yi kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ɗan sauke numfashi yana riƙo hannun Um ɗin cikin nasa. Cikin wani irin yanayi ya ce, "A nan ta kwana. Ni ma na dawo wajen walima na same ta a nan."
Da alama bata ma je walimar ba. Guntun numfashi Um ta farza, ba tare da ta ce komai ba ta zare hannunta cikin nasa. Shayin da ya saba sha duk irin wannan lokacin ta shiga haɗa masa, yayin da Nu'aima ke ta karatunta ba tare da ta san me suke yi ba. Sai dai tana jin motsinsu kaɗan kaɗan, da yake hankalinta baya tare da su ne yasa ba ta iya jin me suke faɗa. Duk hidimar da ake yi a gidan da sake cika da yake yi da baƙi, Nu'aima tana sashen Babu Malam ta ki fitowa. Yau tare da shi ma suka yi breakfast. Sashen nasa ma ita ce ta gyara masa. Bayan ya wanka ya fito, ta shiga ta gyara masa bedroom ɗinsa tsaf. Ta dawo falo inda yake zaune shi da ƙannansa, da huhun goro da alawa da suka shigo da su. Magana suke ƙasa-ƙasa alamar tattauna wani abu mai muhimmanci a gare su. Cike da girmamawa ta gaishe su, duk suka amsa mata da kulawa tare da tambayar ta ya ƙarfin jikinta. Har za ta fice, Babu Malam ya ce ta koma ta yi wanka a bathroom ɗinsa, tunda mutane sun yawa a gidan. Daɗi ta ji sosai, da haka ta juya cike da ɗoki ta koma bedroom ɗin Babu Malam ɗin. Tsaf Nu'aima ta shiri cikin kayan da Um ta kawo mata ɗakin Babu Malam ɗin. Lace ne ɗan ubansu, sky blue, wanda aka yi ma ɗinkin riga da zani. Ya zauna mata ɗas a jiki tare da haskaka farar fatata da ke ta ƙyalli. ‘Yan rama da ta sai ta sake fido da ainihin dogon hancinta da kuma manyan idanunta masu matuƙar haske da cikar gashi. Turaren Babu Malam da na Um da ke a bedroom ɗin babu wanda bata fesa ba. Hakan yasa take zuba wani uban ƙamshi kamar ta yi wanka da turare. Gashi ta kuɗashin da ta sai ya bada wani irin shu'umin ƙamshi mai narkar da zuciyar mai shaƙa. Dan kwalin ta ɗaura bisa gyararren gashinta da Hajja ta matsa jiya ya Umar ya kai ta wajen wankewa tare da Sa'amal. Ta saka sarƙa da sauran kayan ado, sannan ta ɗauki blue ɗin gyalen da aka haɗo mata da shi ta ɗora a kafaɗarta. Ta zira flat shoes ɗinta su ma blue. Ta yi kyau sosai kamar a sace ta a gudu. Kamar yadda Um ta gargaɗe ta akan idan ta shirya ta fito su gaisa da baƙi. Ba ta yi musu ba. Ta nufi sashen Um ɗin bayan ta kulle falon Baba Malam ta taho da key ɗin a hannunta. Tunda ta fito jama'ar da ke zazzaune a falon Um ke ta ambatar masha Allah. Ita dai cikin ɗan jin nauyin wasu daga cikinsu, ta shiga risinawa tana gaishe su. Masu tsokana ta kuwa ta kasa mai da martani. Saɓanin da da kowa ya san Nu'aima ba ta barin sai ta kwana ga abokan wasa, da ka ce kulle take cewa cas. Amma yau sai gashi bakinta ya mutu muris, sai ɗan sassanyen murmushi kawai take musu a taƙaice. Har bedroom ɗin Um ta shiga, inda ƙannanta da yayinta ke cike da shi. Nan ma gaida su ta shiga yi. Su kam suna ta amsa cike da ƙaunar ɗiyar ‘'yar uwar tasu. Anti Hibba da ke cin abinci ta jawo hannunta ta zauna da ita kusa da ita tana faɗin, "Zauna ki ci abinci. Ni wannan ramar taki san bana son ganin ta dota." A dan shagwaɓa Nu'aima ta ce, "Allah na ƙoshi Umma, mun yi breakfast tare da Abba, kuma na ci sosai, ki tambayi Umma ki ji." "Eh, ai breakfast ɗin ɗazu ne, kusan awa 3 kenan. Wannan kuma abincin rana ne. Ke dama kuma na san ki da masifar son masa." Duk yanda Nu'aima ta so zamewa sai Anti Hibba ta dinga bata Masar a baki tare da nama. Sai gashi kuwa ta ɗan ci babu laifi. Ta kuma shanye ƙaramar robar zoɓon da ta ɗauka. A ɓangaren su Babu Malam kuwa duk sun ɗunguma masallacin Juma'a inda za a gudanar da ɗaurin aure bayan sallar Juma'a insha Allah. Masallacin ya cika danƙan da manyan mutane daga kowace kusurwa ta Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Tun daga kan malamai, 'yan kasuwa har ma da masu mulki, sai abokan arzika da 'yan uwa na kusa da na nesa. Gayyar anguna da ta jama'ar gari da girma da kimar su Babu Malam ɗin ce ta tara su a wajen. Bayan kammala sallar Juma'a aka yi ɗaure-ɗauren aure, ciki har da na 'ya'yan su Babu Malam, su Anti Kubura. Ana kammala manyan baƙi suka ɗunguma zuwa babban hall ɗin da aka kama domin gudanar da ƙware-ƙware walimar cin abinci. Walimar ce ta ja su har bayan la'asar, sannan suka koma gida da tawagar baƙin da ba a ranar za su koma gida ba. Zuwa yanzu kam gidan su Nu'aima ya sake cika danƙam da mata. Dan yau ne a dake nata yinin bikin. Hayaniya ake yi sosai babu mai jin wani. Dan tun bayan ɗaurin aure su Umar suka je gida da labarin yadda komai ya kama. Nu'aima na tsakiyar dangin Um har yanzu. Sun saka ta a tsakiya ana ta hira zumunci cike da farin ciki. Wata gwaggon su Um ce da ta kasance kaka ga Nu'aiman ta shigo ɗakin tana guda. Da mamaki duk suke kallon tare suna rige-rigen faɗin, "Gwaggo, an ɗaura ne?" Ƙwarai da gaske an ɗaura. Yanzu ma haka 'yan ɗaurin aure sun dawo, kuma har da sabon albishir na ƙarin amarya. Anti Farida ta ce, "Ƙarin amarya kuma gwaggo, a cikin yaran gidan dai?" "'Yar kuma kuwa," ta sake ba su amsa tana cillara wata sabuwar gudar. Kafin su gama fita daga ruɗanin suna na suka shigo suna kwala kiran Nu'aima amarya. Dakatar da su Anti Hibba tai, "Kai mu fa kun sake batar da mu. Gwaggo, wai me ke faruwa ne?" Da sauri Rauda ta ce, "Momi, ba ku san Nu'aima ma an ɗaura mata aure yanzu tare da su Anti Hajara ba? Yanzu na 'yan ɗaurin aure suka dawo suna faɗa ai." Ta Abokan hira, wani da wa aka ɗaura auren nan ne? Ai ta riga ta zaɓi Nasir ko? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku.